إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi 11 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na 12 a cikin majalis da muke gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid ibn Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma muna na cikin suratul An'am. A jiya mun tsaya aya ta 153, yau kuma za mu tashi aya ta 154. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
هذا كتاب.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى ثم آتينا موسى الكتاب. Sannan muka baiwa Annabi Musa littafi. Thumma a nan ba tana babanta ba ne, domin asalin atafi da thumma yufidu tartib ma'a tarafi, wal fa'u lit-tartib bi-ittisali wa thumma lit-tartib bi-infisali. In ka ce ja'a fulan thumma fulan, to nabiyin daga baya ya zo. To an yi maganar zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, ya ce thumma atayna Musa alkitab, sai muka ba daga nan ko bayan nan. To mun ɗauki thumma ababanta zai zama kamar bayan wannan wasiyar da aka yi a Qur'ani, da bayan nan ne kuma aka ba Musa littafi, wanda ba haka ake nufi ba. Annabi Musa an bashi littafi tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine suke ce mai hiya li'atfil khabari ba'da al-khabar, kaman kawai an yi atafin wani labarin bayan wani labarin, ba wadan an cewa labarin farko shine kafin labari na biyu ba. Kuma Larabawa sukan yi haka wani zubi, kama qala sha'ir qul liman sada thumma sada abuhu thumma sada qabla dhalika jaddu. Kace ma man sada, wanda ya shugabanci, thumma sada abuhu, sannan kuma baban shi ma ya shugabanci, thumma sada qabla dhalika jaddu, sannan kafin nan kuma kakansa. Kaga thumma sada jaddu, mutum kafin ya shugabanci ai baban shi nake fara ko, amma ce sada thumma sada abu. To shine mana thumma atayna Musa alkitab, daga nan muka bayi wa Annabi Musa littafi tamaman. Wannan tamaman din maf'ulun li ajlihi, asali itmam, sai aka kawo tamaman a madadin itmam, kaman wa kallama Allah Musa taklima, kaga shi ma masdar tamaman, ai dan ya zama cikar ni'ima, ai itmaman li ni'mati, dan Allah ya cika ni'imarsa akan wa alal ladhi ahsana, ga duk wanda ya kyautata min bani Isra'il. Domin Allah ya ma bani Isra'ila ni'imomi da dama tun kafin ya saukar da littafi ga Annabi Musa. To sai da ya saukar da littafi ga Annabi Musa dan wannan littafin ya zama cika ni'imarsa alal ladhi ahsana, ga duk wanda ya kyautata cikin bani Isra'il. Wa tafsilan li kulli shay, kuma wannan littafin da Allah ya ba Annabi Musa tafsiri ne, akwai bayani filla filla ga dukkan komai. Wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatan kuma rahama ne, La'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, ko su banu Isra'ila sai imani game da haɗuwarsu da mahaliccinsu. Sai Allah ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. So wannan kuma littafi ne wanda muka saukar da shi mai albarka. Ibn Kasir yake cewa da yawa a Qur'ani akan ambaci Qur'ani da At-Taura. Min qabl hudan lin-nasi wa anzala al-furqan wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya. Akan ambaci At-Taura sai ambaci Qur'ani. Yace wa hadha kitabun, wannan littafin shine Qur'ani, anzalnahu mubarakun, mun saukar da shi wanda yake mai albarka ne. Fattabi'uhu, ku musulmi da ku dukkan Yahudawa yanzu shi za ku bi. Wannan ana ishara zuwa ga cewa Qur'ani ya shafe duk wani hukunci da yake a Taura. Yanzu kowa wajibi ne bi hukuncin da Qur'ani ya zo da shi, shine wannan fattabi'uhu. Wattaqu, kuma ku ji tsoro, ai wattaqu mukhalafatahu, ku ji tsoron saba ma Qur'ani, wattiba'a ghairihi, ko ku ce za ku bi wani Qur'ani, likaunihi mansukhan bihi, domin duk wani wanda ba Qur'ani ba ko daga sama aka kawo shi to ya zama abin shafewa da Qur'ani. Wata rana ce Umar bin Khattab ya je unguwar Yahudawa, sai ya ga Yahudawa a makarantarsu suna karatun At-Taura, sai dan samu wani kofi na wasu ayoyi daga cikin At-Taura, sai dan burge shi saboda ya ga wasu labarurruka a cikin At-Taura sun yi kama da irin labarurrukan da ke cikin Qur'ani. Sai ya zo da su yana karantawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ja ka sai ran shi ya ɓaci. Shi Umar kanshi yana kan a wannan takaddun da ke hannunsa na karantawa, fuskar manzo Allah tana ɓaci. Sai wani ke ce kai, wai haka ya Umar, baka ganin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Da Umar ya dago kansa sai ga alamun fushi a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ke cewa raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah ke cewa law ba da lakum Musa fatabi'tumuhu wa taraktumuni la dalaltum, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Ce inda Musa zai bayyana gare ku a yau, sai ku ce bari mu bi shi tunda shi ma annabi ne, shi aka fara aikowa bisa kaddarawa, ku bar ni da kun bace. Ce law kana Musa hayyan, da Annabi Musa yana da rai na bayyana, to ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, shi ma ba zai samu wata dama ba sai dai ya bi. Kaga ko annabi ne ya zawo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya alƙawari da duk wani annabi cewa zai aje abin da aka bashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kowa sai ya bi annabi, hatta annabawa inda za su haɗu da annabi za su aje abin da aka musu wahayi su bi annabi. To ya wani zai kawo wasu wasi, kai kuma ka aje wahayi ka bi wasu wasi. Duk abin da wani zai kawo maka da sunan walittaka ko shi waliyi ne ko yayi mafarki, wasu wasi ne kawai. Don kana da hankali ba za ka haɗe, ba za ka aje wasu wahayi ba na tabbas ka bi wasu wasi da wahayin shedan. In kai haka to wanda ya saki reshe ya kama ganye ma ya fi ka dabara. Kisa ce fattabi'uhu wattaqu, ku bi wannan Qur'anin kuma ku ji tsoron saba masa. Ko me zaka riƙe to ka ji tsoron aje Qur'ani ka bi wani abu. La'allakum turhamun, ko a muku rahama idan kun yi haka. Sai Allah ya ce mi
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا. إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Na'am. To wannan jumla ta an taqulu illa ce ta anzalnahu, wa za kitabun anzalnahu mubarak. Wannan littafin na Qur'ani mun saukar da shi. Me yasa muka saukar da shi? Ai li alla taqulu. Wannan an taqulu din an wal fi'l fi ta'wil al masdar fi mahall al jarr billah, ai li alla taqulu. Mun saukar da wannan Qur'ani ne saboda ku Larabawa ko ku wannan al'ummar kada ku ce innama unzila al kitabu ala ta'ifatayn min qablina. Ai kadai an saukar da littafi ne Akan wasu ƙungiyoyi guda biyu ko wasu al'ummomi guda biyu kafin mu, su ne Yahudawa da Nasara ko? Mu kuma Larabawa ba a taɓa sauka mana da littafi ba, sai aka ainihin rufe bakin ku, kuma gashi an sauka muku da littafi. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, in dinna mukaffafa min as-saqila wasmuha dhamiru ash-sha'ni mahzuf, ay innahu, yanda al'amarin yake, kunna an dirasatihim laghafilin, mun kasance game da karanta waɗancan littattafan guda biyu da aka saukan mar Yahudawa ko Nasara, mun kasance gafalallu, ba mu san abin da ke ciki ba. Mana Qur'ani ya yanke hanzarin mai hanzari, ya yanke hujjan mai hujja. An saukar da Qur'ani, kada wani a wannan al'umma ya ce a ai mu mun taso ba a taba saukar mana da littafi ba, kawai an saukar da littafi ga Yahudawa ne da kuma Nasara, mu kuma ba mu san me yake cikin Attaura ba, ba mu san kuma me yake cikin Injila ba. To yanzu ba wanda zai faɗi wannan, domin an saukar da Qur'ani wanda shine yafi kamala, yafi bayyana, yafi zama mu'jiza. Sai Allah ce me?
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم.
Na'am.
فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce aw taqulu, ko kuma ku ce law anzalna alaina alkitab, law anna unzila alaina alkitab, inda a ce mu ma an saukan mana da littafi, lakunna ahda minhum, ai da mun kasance mafiya shiriwa fiye da su. Duk wannan ba ku da dama ku faɗe shi, ku ce inda an saukan mana da littafi da mun shiryu fiye da yanda Yahudawa suka shiryu, domin an riga an sauka muku da littafi. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Hakika bayyinatun, hujjoji sun zo muku, min rabbikum, daga wajen mahaliccinku, wa hudan, kuma shiriya ta zo muku, wa rahma, kuma rahama ta zo muku. Wannan duk sifofi ne na Qur'ani. Qur'ani shiriya ne, sannan kuma hujja ne, sannan kuma rahama ne. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llah, to wane ne yafi zalunci fiye da wanda ya ƙaryata ayoyin Allah? Wa sadafa anha, lafazin wa sadafa anha, al-Imam as-Suddi yake cewa ay sadda ghayrahu, shi ya ƙaryata kuma ya hana wasu su bi. Wa hum yanhauna anhu kenan, wa yan'auna anhu, suna hana abu Qur'ani, su ma suna nesa da Qur'ani. Kaga dalla wa adalla kenan. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, su sun kafirta kuma sun hana wasu su bi hanyar Allah, sun kafirta sun hana wasu, shine manan wa sadafa anha. Amma Ibn Abbas da Qatada da Mujahid sai suka ce wa sadafa anha ay wa a'rada anha, ya ƙaryata ayoyin Allah kuma ya kauda kai daga ayoyin Allah. To amma idan mun kalli tsarin ayar za mu ce maganar Imam Suddi ta fi rinjaye, domin da aka ce wa kazzaba bi ayatillah, wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, ai duk wanda ya ƙaryata daidai yake da wanda ya mene, ya kauda kai ko? Ƙaryatawa kauda kai ne, shine ma mafi munin kauda kai shine ka ƙaryata. To ya kamata wa sadafa ya zama tana da sabuwar ma'ana, domin kazzaba ta ƙunshi ƙaryatawa, ta ƙunshi mene, kauda kai. To sadafa ya kange wasu, ya kasa, ya tsare, ya hana wasu su ba Allah. Ka gani shine kafaru wa saddu an sabilillah, sun kafirce kuma sun kange wasu su bi hanyar Allah. Ina fata an gane. Idan kuma mun ɗauki magana Ibn Abbas cewa wa sadafa ma'anahu a'rada, to sai dai mun bashi ma'anar kazzaba bi qalbihi, ya ƙaryata da zuciyarsa, sannan wa sadafa ay wa a'rada, ya kauda kai kuma da gabansa baya aiki. Kaman jama'a baina takdhibi bil qalb wa tarki al amali bil jawarih, ya ƙaryata da zuciyarsa nan kuma da gabansa bai yi aiki ba.
Mafhum? To wannan shine. Yace sanajzil ladina yasdifuna an ayatina. Lalle za mu yi sakayya ga waɗanda suke kangewa daga bin ayoyinmu akan magana Imam Suddi, ko kuma game da wanda suke kauda kai game da ayoyinmu, za mu sakayya na su al'azab, mummunar azaba, ai al'azabu sayyi, azaba mummuna wanda ransu sai ya ɓaci, mummunan ɓaci, bima kanu yasdifun, saboda abin da suke yi na kange wa game da ayoyin Allah, su hana wasu ayoyin Allah, da kuma abin da suke yi na kau da kai game da ayoyin Allah. Allah kiyaye. Sai Allah ce mi.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك.
Na'am.
أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce hal yanzurun, shin me suke jira ne da har yanzu ba su imani? Duk wannan wa'azin da ake yi a ce har yanzu mutum bai gamsu ba, me yake jira? Ba komai suke jira ba illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai dai mala'iku su zo musu. To kuma duk da mala'ika ya zo, to magana ta kare. Yawma yarawna mala'ikata, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Duk da sun ga mala'iku to babu bishara. To wayannan da suka ki imani kila suna jiran zuwan mala'ika ne, aw ya'ti rabbuka, ko kuma suna jiran zuwan mahaliccinka ne, sanda Allah zai zo ya bayyana a farfajiyar kiyama dan yayi hukunci tsakanin bayinsa, kamar da ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To kila ranar suke jira, kila in ranar ta zo suka ga Allah ya zo, ga mala'iku sun zo, to kila su imani. Aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko kuma suna jiran wasu ɓangare na ayoyin Allah ne su zo. Yace yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, randa wani ɓangare na ayoyin mahalicinka ya zo ko suka bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha, to babu wani rai da imaninta zai amfane ta a ranar. Akwai wasu ayoyi da in suka bayyana, to imanin mai imani in dai a ranar ya kirkiri imanin, to imanin ba zai amfane ta ba. Lam takun amanat min qabl, ran da da bata yi imani ba kafin ranar, sai da ranar da ayat ta bayyana ta ce to yanzu na imani, to imanin ba zai amfani ta ba. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma bata aikata wani alkhairi a imaninta ba. Kaga nan yana magana kan ko dai wanda yake bai da imani asali, sai daga wannan ayar sai ce yanzu na yi imani, to imanin ba zai amfane shi ba. Ko kuma wanda yana da imanin amma bai yi wani katabus a imanin nasa ba, imani ne kawai ba tare da aiki ba, sai da ya ga wannan ayar sai ce yanzu bari in gyara, da baya azumi bari in yi, da baya sallah akan lokaci bari in gyara, shi ma ba zai amfane shi ba. Shine mana au kasabat fi imaniha khaira, ko kuma bata yi wani alkhairi a imanin nata ba. Walin tadhiru inna muntadhirun. Manzo Allah ce mai kace ku jira, ku jira wannan lokacin, mu ma muna jira tare da ku. Walil ladina la yu'minuna amalu ala makanatikum inna amilun wantaziru inna muntazirun. To malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ran da wani ɓangaren ayoyi za su zo, wace aya ake nufi? Shine ayoyi cikin alamomin tashin alkiyama. Imam Bukhari ya rawaito hadisi zuwa ga Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta fito ta inda take faɗuwa. Rana tana faɗuwa a yamma ko? To sai ran da rana ta fito ta yamma, to alamun kiyama ta kusa zuwa kenan. Yace fa idza ra'aha an-nasu, Idan mutane suka wayi gari, kowa yana sa ido ya kalli gabas ya ga rana, sai ya gan shi ta bayan, ya ga rana ta fito ta ƙeyarsa, ya waiga ya ganta a yamma, ya ce amanu. A lokacin kowa sai ya ce ya yi imani. Idza ra'aha an-nasu amana man amana man amana alaiha, kowa sai ya ce ya imani. Sai mu zarce fa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. To wannan ranar da rana ta fito ta yamma, to ba wanda imani zai ma amfani a ranar. Sadaka wannan ayatu rabbika din su ne alamomin tashin alkiyama, wanda aka ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai sun bayyana. Kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito hadisi da Imamu Al-Bukhari ko Imamu Muslim, yana cewa la taqumu as-sa'atu hatta taraw 10 ayati. Kiyama ba za ta tsaya ba har sai kun ga manyan ayoyi guda 10. Sune ake cewa ashrafus sa'a, alamomin tashin alkiyama ko kuma alamatu sa'a, duk da shine ma'anan alamomi. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta, sai ce faqad ja'a ashratuha, alamomin kiyama sun tsaya. To malamai sukan ce alamomin kiyama sun kasu gida biyu ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma sun kasu gida uku. An gane ko? Sukan ce sun kasu gida biyu ta ɓangaren girman su. Akwai alamatu sa'a as-sughra, akwai alamatu sa'a al-kubra. Akwai alamomin tashin alkiyama kanana wanda sun bayyana suna nuna cewa lallai kiyama ta kusa, amma kanana ne. Akwai kuma manyan alamomi, su ne guda 10 da za mu ci. An gane ko? A cikin ƙananan sun kasu gida biyu. Akwai wanda sun faru sun ƙare, akwai wanda sun faru sun ƙare, akwai wanda kuma sun faru suna ci gaba da faruwa. Daga cikin alamomin kiyama da sun faru, kamar tsagewar wata, yana cikin alamomin tashin alkiyama amma ƙarami ne. Iqtarabatu as-sa'atu, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kaga wannan ya faru ya kare. A ciki akwai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa kiyama ta kusa zuwa. Dan ya ce bu'ithtu ana was-sa'atu ka hataini. An aiko ni tsakani na tazarar da tashin alkiyama kaman daga nan ne ka taso ka zo nan. Kaga ai babu nisa. In ka gwada farkon duniya, an gane ko, zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da ya wuce ya fi yawa, abin da ya saura shine kaɗan. Kai ba ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, hatta zamanin Annabi Musa, shi karan kanshi ana ɗaukar shi a ƙarshe-ƙarshe ne. Domin Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakana alquruna al'ula. Mun ba Annabi Musa littafi bayan mun halaka karnannuka na farko. Yace wa qurunan bayna zalika kathira. Yasa shi kanshi Fir'auna sai ce qala fama balul qurunil ula. Shi ma Fir'auna yana ganin shi ma dan zamani ne, shi ma ya zo a ƙarshen zamani. Yace to mu ƴan ƙarshen zamani kenan, to fama balul qurunil ula, to su ƴan dafa karnannukan da su kuma me labarin su? Qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Idan zamanin Annabi Musa an ce mai qurun, an ambaci abin da ke baya a matsayin zamanin farko. Watan zamanin Annabi Musa shine zamanin ƙarshe ke. To ina ga wannan zamanin? To ai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ashratus sa'a. Haka mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam tana cikin ashratus sa'a. Wannan suna cikin ƙananan alamomi da sun bayyana kuma sun mene sun wuce. Akwai ƙananan alamomi wanda sun bayyana kuma suna nan suna ƙara ƙaruwa. Alamun kiyama ne, kamar me? Kamar yawan yaƙe-yaƙe da kashe-kashe. Yana cikin alamun tashin alkiyama. Sun bayyana kuma har yanzu ana cikin su ko? Kamar yawan mata yana cikin alamun tashin alkiyama. Sun bayyana ana cikin su. Ina fata an gane. Kamar intifaqul ahilla, duk da wannan ba za mu iya cewa ya bayyana, ma'anan girman jinjirin wata. Wata ya dinga girma har in aka gan shi ranar farko, wani dinga cewa watan nan kwanan shi uku. Shi ma yana cin alamun tashin alkiyama. Kamar ida'atul amana, tozarta amana, shine a ɗauki mutum a bashi aikin da an san bai iya ba, amma tunda wani ne ya kawo shi ko ya iya ko bai iya ba ya je, shi ma yana cin alamun tashin alkiyama.
Kaman yawan zinace-zinace da alfasha, wannan alamun tashin alkiyama. Kaga duk wannan kanana ne sun bayyana, kuma har yanzu suna ci gaba da mene? Bayyana. Sannan akwai alamatu sa'a as-samawiyya, akwai al-ardiyya. Akwai alamun tashar kiyama wanda a sama za su bayyana, akwai wanda kuma a ƙasa za su bayyana. To wannan mafi galibin su su ne manyan. To shine manzo Allah yake cewa ba za ku ga kiyama ba hatta tarau 10 ayat, har sai kun ga manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Wayannan manyan su ne ake ce musu guda 10. Na farko, tulu'i shamsi min maghribiha, rana za ta fito ta yamma. Sai ad-dukhan, sai hayaki da zai bayyana. Akwai hayaki da zai bayyana ya ainihin kama muminai kamar suna ainihin mura. Duk muminin da ya shaki wannan hayakin shikenan zai bar duniya, sai zama arna ne kawai da kafirai da fajirai a duniya. Sai addabba, sai kuma dabba. Fa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard. Wasu malamai suka ce wannan dabba ita ce naqatu salih. Wasu suka ce a'a, dabba ce dai za ta fito. Wasu hadisan sun nuna cewa za ta fito daga dutsen Safa, za ta zo tana ma mutane alama, tana ainihin mutane zane a fuska. Wani ta mai zanen cewa shi mumini ne, wani kuma ta mai zanen cewa shi kafiri ne. Sannan sai khuruji ya ajuju wa ma'ajuj, sai ya ajuju wa ma'ajuj su ma za su bayyana su yi barna. Wannan sun bayyana za su kashe mutane, za su shanye duk wani ruwa da yake duniya. Annabi Isa da mutanensa na wannan lokacin su za su ta roƙon Allah, Allah ya ainihin kashe su. Sai Allah ya turo musu tsutsotsi, sai su ainihin kama su a wuya, su faɗi su mutu gaba ɗaya a lokaci ɗaya su mutu. To bayan sun mutu kuma sai gawawwakinsu su cika duniya, ba masaka tsinke ko ina su ne. To sai Annabi Isa ya ƙara addu'a cewa Allah ya ɗauke wannan gawawwakin. Sai a turo tsuntsaye manya-manya, sai su ɗauke su, sai su jefa su inda Allah ya ƙaddara. Sannan kuma sai a yi ruwa mai yawan gaske, sai ya wanke ƙasa ta yi haske kamar ƙyalli, kamar irin kamar madubi. To su ma fa bayyana ya ajuju wa Majuju yana cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Sai khuruju Isa ibn Maryam, sai bayyanar Isa dan Maryam. Ya ajuju wa Majuju za su bayyana kafin Isa dan Maryam. Sannan sai Dajjal, shi ma zai riga Annabi Isa bayyana. In ma ya bayyana yana cikin kafircin shi da kiran mutane zuwa a bauta masa, to Annabi Isa na bayyana sai ya gudu. Sai Annabi Isa ya same shi ya kashe shi. Annabi Isa ne zai kashe shi. Sai kuma salasu khusufat, sai manya-manyan girgizan ƙasa da za a yi. Khasfun bil mashriq, za a yi girgizan ƙasa a gabacin duniya. Wa khasfun bil maghrib, za a yi wani a yammacin duniya. Wa khasfun bi jaziratil arab, sai kuma wani da za a yi a jazirar Larabawa. Sai alama ta ƙarshe shine wuta da za ta bayyana. Za a yi gobara babba. Ita wannan gobarar tana cinye garuruwa ne ko kace ƙasashe. Din da ta je to dole 'yan ƙasar gaba ɗaya su bar ƙasar, kamar tana tattara mutane ne su kusanci inda za a yi tashin alkiyama. To duk inda aka yi gobara ƙasar dole a tashi, sai a yi ta tattaruwa ana yin wajen Baitul Maqdis. To wannan su ne manya-manyan alamomin tashin alkiyama wanda manzala ce ba za ku ga kiyama ba sai in sun bayyana. To nan da aka ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha, ko randa wani ayoyin wanda daga cikin ayoyin Allah ya bayyana imanin rai ba zai mata amfani ba. To babu saɓani cewa wannan ayar ita ce fitowar rana daga yamma. Ina fata an gane, kamar da manzo Allah ya bayyana ko ya ce kiyama ba ta tsaya ba har sai rana ta fito daga yamma. Idan mutane suka ganta amanu ko sai su imani. To a lokacin imanin mai imani ba zai mai amfani ba. Abinda malamai suka ce abin da ayar take nufi shine idan mutum kafiri ne, to idan rana ta fito daga yamma ko ya musulunta ba a san musulunci shi. An gane ko? Idan kuma musulmi ne bai aikin ƙwarai ko yana saƙo, to ko ya tuba ba za a shi tuba shi ba, amma yana nan a matsayin shi na mene? Na musulmi. In ya je lahira musuluncin ne kawai zai amfane shi da aikin da ya yi kafin rana ta fito. Amma duk aikin da ya sabunta wanda da baya yi shi sai bayan rana ta fito ta yamma sannan ya kirkire shi, to ba a san wannan aikin. Ina fatan gane. Kila musulmi ne da baya zakka, ya tara dukiya baya zakka. To ran da aka waye gari aka ga rana ta yamma sai ce to ya ina talakawa, ku zo ga zakka. To ba a son zakka shi.
Ko ya ba su ko ya cinye kuɗin shi ne shi ya jiya, amma dai ba zakka, zai tashi ranar tashar kiyama matsayin bai yi zakka ba. An gane ko? Ko baya sada zumunci, duk wani aikin alkhairi da baya yi ya kirkire shi bayan ya ga rana ta fito ta yamma, to ba za a amsa ba. To amma idan mutum yana aikin alkhairi sai rana ta fito daga yamma, to zai daina yi ne ko zai ci gaba? Zai ci gaba. In ya ci gaba za a bashi lada, za a bashi lada, domin daman can yana yi. Ba wai ranar ya gani ta fito ta yamma ba ya fara, ina fata an gane. So duk wani aikin da ya zama daman can mutum yana yi shi, to rana ta fito daga yamma zai ci gaba da yi kuma zai samu lada. Amma aikin da bai da amfani shine aikin da ka kirkira bayan ka ga haka, tsawon imani ne ga kafiri ko kuma tuba ne ga musulmi, ko musulmin da yake saban Allah ko ya bar umarnin Allah sai ya ce na tuba. Yasa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man taba qabla tulu'i shamsi min maghribiha qubila minhu. Duk wanda ya tuba kafin rana ta fito ta yamma, to an amshi tubarsa. To wannan yana ga cikin lokacin da am kenan, gamamman lokaci da ake hana tuba. Akwai lokaci khas wanda ya shafi kowanne, shine inda gargara ko kowa yana da damar ya tuba, amma banda sanda ya ga mutuwa ta taso ta dimfaro, dukkan alamu suna cewa yanzu mutuwa zai, to shi yanzu an rufe ƙofar tuba gare shi shi kadai, banda sauran mutane. Amma sauran mutane gaba ɗaya suna da damar tuba har ran da rana za ta fito ta yamma, daga ranar ba magana tuba. Duk abin da mutum yake yi to sai dai ya ci gaba in ya ga dama. Kun ga wannan yana nuna cewa imani da gaibu ya kare, domin daga ran da aka samu juyin juya hali na rana da aka tun da kake kullun an san cewa ta gaba suke fitowa, yau kuma a ganta ta yamma, to kaga ba wanda zai ƙara musu, kowa zai miƙa wuya ko? To ranar lokacin daman an ce ne kai imani da gaibu, to yanzu kuma komai ya fara bayyana kurukuru, yanzu ba magana gaibu. Ina fata gane. Akwai athar ko kuma hadisi wanda Ibn Mardawaihi ya rawaito shi fi tafsirihi, yana bayanin game da yanda rana ta fito ta yamma ta hanyar Huzaifa yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma ayatu tulu'i shamsi min maghribiha, menene alamar fitowar rana ta yamma? Yace manzon Allah ya ce tatulu tilkal laila. Wannan ko kuma aka ce manzon Allah ya ce, domin hadisi ne wanda laisa sahihan, amma dai yana da alaka da wannan ayar. Yake cewa rana za ta bayyana, dare zai yi tsawo a wannan daren, mana washe garin da rana za ta fito ta yamma, to daren zai zama mai tsawo har ya zama kamar dare biyu ne ko dare uku. Kuma ba wanda za su gane haka sai masu tashi cikin dare su yi sallah. Za su tashi cikin dare su yi sallah, su yi sallah, su yi sallah, su ga yanzu asuba ba ta yi ba, su koma su kwanta, su ƙara tashi har yanzu asuba ba ta yi ba, har dai su tada sauran mutane masu bacci, kai ku tashi, gari ya ƙi wayewa. Allah sarki mutum, wallahi mutum ba kawai ba ne. A ce kawai dare yayi gari ya ƙi wayewa, ya isa tashin hankali ko bai sa ba? In ja'ala Allahu alaikum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya. Inda Allah zai sanya muku dare ya zarce har zuwa ranar tashin alkiyama, wani Allah ne wanda ba Allah ba zai kawo muku haske? Wace gwamnatin ce? Ina majalisar ɗinkin duniya za ta iya taruwa ta ce to lalle fa za mu kai agajin gaggawa gari kaza, har yanzu gari ya ƙi wayewa, za mu kai musu haske, za mu sa rana ta fito. Akwai wanda ya isa? Isa wani malami yake cewa idan abu ya yi arha da yawa, to sai ga mutum bai bashi muhimmanci. Kaga ranar take fitowa ta gabas, ai ba ƙaramin al'amari ba, ba ƙaramin ni'ima ba ne, domin amfanin da rana take mana ba ƙarami ba ne. To amma waye gaban shi yake faɗuwa in gari ya waye kan rana za ta fito ko ba ta fito ba? Kawai wani abu ne kaman ka saita kai kawai ka san za ta fito ne, saboda sai ta harkokinka, ko ba ka ba ne, ba ma ka san ta fito ko ba ta fito ba. Bayan Allah masu ibada ne suke zama a masallaci suna zikiri, suna jiran rana ta fito su tashi su yi nafila ko? Amma wani yana can yana buge-bugen shi. Abu mafi mahimmanci da bai fito ba a ranar ko kasuwa baka isa ka je ba, amma baka damu ta fito ba ta fito ba, oho, kai dai kawai ka san za ta fito ne, ko baka biya ko sisi ba, amma za ta fito. Ni'ima ce mai girma. Yasa ka ce akwai bayan Allah da kullun in gari ya waye sai sun kalli gabas su ce to ta fito ko bata fito ba. An aka ji shiru sai a kalli yamma. So duran da ka tashi gari ya waye kalli gabas, in ka ga shiru to ka kalli yamma, tunda ba wanda ya san ranar za ta fito ta yamma.
To aka ce dare zai yi tsawo, a jira, a jira, a jira, gari ya ki wayewa har kowa ya tashi. Ana cikin wannan firgicin ne mutane kawai suna ganin haske, kowa ya kalli gabas yana jiran ya ga rana, sai ya ji rana tana dukan shi ta ƙeye shi. Ana waigawa sai a ga rana ta yamma. Daga ranar magana ta kare. To sai a ta cewa mun yi imani, kowa ya shiga musulunci. Sai a ce duk wanda ya shiga musuluncin nan a gaya mai ba a so. Masu shirin tuba ba a so. Masu gidajen karuwai da gidajen jazz ce bari mu kulle, za mu kulle su mu rusa, a ce duk ba a so. Saboda magana ta kare. Suka wajibi mu yi imani da wannan alamomi da manzo Allah ya faɗa mana, kuma mu tuba kafin wannan lokacin. Ba wanda zai ce ma garan da abin zai faru. Domin Allah ce la ta'tihim illa bagta. Wayannan alamomin da ake faɗa ba za su zo muku ne afke ba zato ba tsammani. To tsakanin daga fitowar rana zuwa ainihin tashin alkiyama akwai lokaci mai tsawo babu lokaci. Akwai malaman da suka ce za a koma a ci gaba da rayuwa har ɗaruruwan shekaru wanda Allah kaɗai ya sani. Amma wasu ruwan suna nuna cewa in dai rana ta fito ta yamma to sauran alamomin guda 10 za su dinga biyo ta da sauri. To Allah shi kaɗai ya san shekara nawa za a yi a duniya bayan rana ta fito ta yamma. To wannan dai shine Allah yake mana gargaɗi cewa ran da haka ta faru to fa ba magana imani, ba magana tuba. Allah kiyaye mu. Sai Allah ya ce mu
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Na'am.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah subhanahu wataala ce innal ladina farraqu dinahum, lalle wanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, kowace ƙungiya akwai wanda take goyen baya, tana da wani shugaba da ta kafa, ta tashayya'u lahu, tana ƙungiya saboda shi, tana biye masa. To duk wanda suka yi haka lasta minhum fi shay, kai ba ruwanka da su, abinda suke kai ba shi ba kai ka kawo shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini ɗaya ne, sunna ɗaya, littafi ɗaya. Isa Ahlus sunna wal jama'a daga cikin alamunsu su kullun a haɗe suke. Isa ka kira su da Ahlus sunna li'annahum tamassaku bis sunna, wal jama'a li'annahum ijtama'u alaiha. Sun haɗa a sunna, ita sunna kullun haɗawa take ba ta rabawa. Isa alamun Ahlus sunna shine haɗuwa. Isa in kaga wasu suna da'awar sunna amma kaga same su kullun cikin rikici suke, wallahi ƙarya suke, su ma ba sunna suke. Suna cewa su sunna suke, kaman 'yan salafiyar ƙarshen zamani masu cewa su ne salafawa, kowa ba salafi ba ne. Amma kuma a duniya yanzu babu masu rigima da juna kamar su. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, mu dai mun sani. Jahilcinka ba zai zama hujja ba, ilimi shine hujja. Kuma wanda ya ce ƙarya ne ma yanzu shi ma ya ji a jikinsa, dan shi ma yanzu an zo an kore shi daga salafiyar. So ba zai yiwu ka ce kai ne kake kan salafiya ba amma kullun cikin rigima kake. Kun rarrabu, in ka je Saudiya rigima suke da junansu, su ƴan wannan ƴan ƙungiyar wanda ake kira madakhila. In ka je Misira rigima suke isu isu, in ka je Jazair rigima suke, in ka je Libya ko ina. Har ya kai yanzu a cikin wannan ƴan ƙungiyar ƴan salafiyar ƙarya ɗin ba malami ƙwaya ɗaya wanda zaka ce babu wani malami ɗan uwansa wanda yake wannan ƙungiyar da ya soke shi ya ce shi ba Ahlus sunna ba ne, babu. Duk malamin da ka ɗaga a cikin su zaka samu a gefe wani malamin wanda shi ma yana da'awa iri ɗaya da tashi ya soke shi ya ce shi ɗan bid'a ne. To in ma kana so ka shiga wannan ƙungiyar to wa zaka bi a ciki? Domin duk malamin da ka riƙe wallahi a duniya in dai cikin wannan ƙungiyar ke yake ta ƴan madakila, to wallahi duk malamin da ka ɗaga mu mun san wanda ya soke shi, kuma ɗan cikin gida ne ya soke shi. Kaga wannan ba sunna bace. Ai ta rigima ana zagin juna ana cin mutuncin juna ba sunna bace. Wannan shine bid'a. Innal ladina farraqu dinahum. Kuma kowa zai ce wai shine salafiyya. In baka bi shi ba to kai ba salafi ba ne. Ma kai baka kan tafarkin magabata. Shi da ƴan almajiran shi da ya tara a masallacin shi to su ne salafawa. In baka zuwa can to kai an kore ka. Shi ma wancan zai tara wasu A ƙauyensu ko a garinsu, shi ma da shi da almajiransa su ne alfirkatun najiya. Duk wanda bai zuwa nan shi ma halakakke ne. Kuma da suka badda a sauran malamai suka ce kowa ɗan bid'a ne, da sun iya haɗa kansu a guri ɗaya ko kaga da sauƙi. To su kuma ba su haɗu ba. Damun Allah ya ce wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Inda za ku su juya baya, to bayan sun juya baya sun bar Qur'ani, sun bar koyarwa magabata ta gaskiya, to su ma za su ta musu da girgima da juna. To abin da ke faruwa da su, wannan abu ne da Allah ya buga musu shi, ko suna so ko ba sa so, wannan fitina ce da jarabawa da Allah yake musu, liyudhika ba'dahum ba'sa ba'd. Kuma Allah ya maka su haka ne saboda mafi yawancin su azzalimai ne. To sai Allah ya hana su zaman lafiya saboda su ma su zalunci, su ɗanɗana kuɗar da suka musu. Sun zo kowace ƙasa in suka shiga za su ce duk malaman ƙasar ‘yan bidi'a ne. Yanzu a Najeriya za su ce ma duk ‘yan izala ‘yan bidi'a ne, duk da wasu suna ɓoyewa, ƙarya suke, munafunci suke. In dai za su bi manhajin na asali, to izala bidi'a ce. Yasa wanda suka san manhajin zaka ce ma ‘yan izala gaba ɗaya ‘yan bidi'a ne. Aka samu wani ya zo ya kasa kasa ya ce su malam Jafar duk ‘yan bidi'a ne, su Albanin Zaria duk ‘yan bidi'a ne, su waye kowa ɗan bidi'a ne. Sai shi da ya zo mara kunya yana ashar, shi ne kawai Ahlus sunna. To da ya ce kowa ‘yan bidi'a ne, sauran abokan shi sun zauna lafiya da su. A Najeriya yanzu, a Najeriya ma rigima suke. Saboda ka ‘yan uwa Ahlus sunna su kullun a haɗe suke. An gane ko? Din da kaga kullun rigima, kullun raddi ga masu mutane masu magana iri ɗaya, kowa ya buɗe baki ya ce a salafi salafi a salafi al'asari, amma kuma tsakanin as-salafi da as-salafi kullun ana rigima, to dukansu ba salafi din ba ne, duk makareta ne. Salafi na gaskiya yana son salafi na gaskiya. An gane ko? Su ne Ahlus sunna wal jama'a. Shi salafi ba sai ka zo kana ta cewa as-salafi as-salafi, shi salafi aiki ne, aqida ne da aiki. In dai aqida ka irin ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ayyukan ka irin na manzon Allah ne, to kai ma salafi ne. Ko ka ce a kira ka ko baka ce a kira ka ba, ba waƙa zaka yi ta yi ba as-salafi as-salafi, amma kuma kullum kuna rusa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna ainihin raba kan Ahlus sunna da sunan salafiyanci. Ina fata an gane. Saboda alamar Ahlus sunna shine haɗuwa. Duk wanda suka rarrabu, manzo Allah ya ce mai lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su. Inma amruhum ila Allah, al'amarin su zuwa ga Allah yake. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan zai ba su labari zuwa ga abin da suka aikata. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ala inna man qablakum min ahli kitab, yake cewa wanda suke kafin ku cikin ahlul kitab iftaraqu ala 72 milla, sun rabu gida 72. Yace wa inna hadhihi al-milla sataftariqu ala 73, wannan al'ummar ita ma za ta rabu gida 73, sintani wa 70 fi nar, amma 72 suna wuta, wa wahida fil janna, ɗaya ce kawai aljanna. Yace wahiyal jama'a, su ne suke haɗa guri ɗaya, Ahlus sunna wal jama'a kenan, ba Ahlus sunna wat tafarruq ba ko ana da awas sunna amma kuma kullun arrabi, a Ahlus sunna wal jama'a, domin sunna kullun haɗa kan al'umma take, ba ta raba su. Domin Ahlus sunna su jagoran su ƙwaya ɗaya ne, shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yasa ba sa rabuwa. Amma duk wanda ya riƙe wannan ya ce shi wani ne malamin sa, wannan shine wani malamin, alamun Ahlus sunna shine wanda yake yaban malam wani, alamun Ahlus sunna mai bin malam wani. To in dai mutane za ku riƙe, to dole ran kanku ya rabu. Amma kowa ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi yake hada kai. Yasa ce wal jama'a. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. A wata ruwa yake cewa man kana alama ana alaihi wa ashabi, wanda yake kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Allah samu dace. Sai Allah ya ce mi
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wataala ce man jaa bil hasana, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu ashru amsalha, to yana da goma kwatankwacinta, za a ninka wannan aikin su goma. Kaga wannan ayar ta yi tafsilin ayar da ta yi ijmalin da ta ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha ko? Kaga wannan mujmal ne a dunkule.
Wanda ya zo da kyakkyawa to yana da mafi alkhairin wannan kyakkyawan. To wannan mafi alkhairin din shine ashru amsalha, za a ninka su 10. Wa man jaa bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna kuma, fala yujza illa mithlaha, ba za a saka mai ba sai irin abin da yi ƙwaya ɗaya kenan. Wahum la yuzlamun, ya ce su ba wanda ake zalunta ba ne, ko kuma ba za a zalunce su ba. Hadisi da dama sun zo game da wannan ayar. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas fi ma yarwihi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Manzon yake cewa inna rabbakum tabaraka wa ta'ala rahim, mahaliccinku mai tausayi ne. Yace man hamma bi hasanati, duk wanda yayi himma, yayi niyya, ya yanke shawarar zai yi wani kyakkyawan aiki, shine manan hamma. Falam ya'malha, amma sai wani dalili yasa bai yi ba, kutibat lahu hasana, to sai a rubuta mai kyakkyawa ɗaya saboda niyya kawai. Shine manan wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da abin da ya niyya. Mana idan kai niyya ko baka yi aikin ba, in dai ba cewa kai na fasa ba ma zan yi ba, a wani dalili ne ya hana kai, kace gobe zan yi azumi insha Allah, sai kuma baka samu kai sahur ba, azumin nafila, kai kuma in baka yi sahur ba za ka yi azumi ba, to za a baka ladan niyya. Shine wa inna ma likulli imri'in. Shi sa hawa suke cewa wani zubin ma niyyatul mu'min khairu min amalihi, wani zubin niyyar mumini takan fa alkhairi fiye da aikinsa. Domin kai niyya kyakkyawa sai a baka kyakkyawan aiki guda ɗaya, ko baka yi aikin ba, kila inda ka yi aikin ma wajen aikin a samu matsala ko riya ta shiga ko wani abu, to amma yanzu ka yi kyakkyawan niyya sai baka yi ba, sai a baka lada. Kaga kila niyyar ma tafi ma aikin inda ka yi. Kaga wannan ai rahama ce ko? Yasa ke cewa mi niyyar khairi ya zama kullun niyyar alkhairi ne a zuciyarka. Ka san wani shi mugu ne, kullun shirin mugunta yake. To kaga wannan ya haramta maka kanshi lada. Kai niyyar inda zan samu kuɗi da na yi saraka, inda zan samu kaza da na taimaka ma wani, inda kai ta yin wannan niyyar, to sai ko baka yi ba sai ka samu ladar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a duniya ta mutum uku ce ko mutum huɗu. Ce akwai wanda Allah ya bashi dukiya kuma yana amfani da dukiya wajen aikin alkhairi, taimakon masallaci, taimakon marayu, taimakon talakawa. Shi kuma wani a gefe bai da ko sisi, amma kullum yana kallon wannan mai alkhairi yana ciza ya tsaye yana cewa ka inda ina da kuɗi irin na wani, ni ma da na yi aiki irin nashi, yana bani sha'awa wallahi. Manzo Allah ce fa huwa bi niyyatihi fa huma fil ajri sawa. Ce wannan saboda niyyarsa su shi da wancan daidai suke alada. Ka duba alkhairi na kyakkyawan niyya ko? Yace sai mutum na biyu, shi kuma Allah ya bashi dukiya amma barna kawai yake, holewa yake. Shi kuma wani dan zaman banza yana nan zaune akan benci, akan kwana ko a teburin mai shayi. Da ya gan shi ya wuce a mota yana dusko ana kiɗa za a tafi wajen fafa, sai ce kai mu ma Allah ya ba mu fafata, da muna da kuɗi mu da an yi tsiya da mu. Akwai zidi sawa, shi ma wannan yana nan kan benci bai da ko sisi ko, to niyyar shi ta ja mai laifin su ɗaya da wancan da yake fafatawa. Kaga shi bai fafata ba amma kuma ya kwashi zunubi. To har kullum ana so ya zama kana da kyakkyawan niyya, ko baka da shi ka kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya ka sai ka shiga aljanna. Isa Allah ce in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Kullum in Allah ya san akwai alkhairi a zuciyarku to sai Allah ya baku alkhairi. Allah kai wanke zuciyarka ya zama alkhairi ne kullum. Allah ya ga zuciyarka kai fa alkhairi ne, ni ne niyyarka alkhairi, baka nufin kowa da sharri ko, to insha Allah Allah zai maka alkhairi. Amma ya ka cika zuciya kana jin haushin wani, ka kullaci wani, ina ma wani ya kare, ina ma wani kullum, to kai ma ba za ka samu alkhairi ba. Allah kiyaye. Sai ce fa in amilaha, idan kuma yayi niyyar alkhairi, yayi aikin alkhairi, kutibat lahu ashru, sai ashara, sai a rubuta mai wannan alkhairin ya zama 10, ila 700, zuwa 700, ila adhafin kathira, zuwa ninkin baninki. Ninki na farko dai matakin farko, duk aikin da kai take za a ninka shi su 10. To sannan kuma akwai wasu abubuwa da ake dubawa, girman aikin, buƙatuwarsa, sai ya zama 700, sai ya zama 7,000, sai ya zama 70,000, gwargwadon yadda ka yi shi. Amma yanzu kana yin saraka, kana yin ta inda dan Allah ka yi, to lada 10. In naira 1 ka bayar sai a baka ka ba da naira 10. To sai aka liya kai saraka, ƙila kai ma kuɗin su kenan naira 200 ne a jihunka, ka ciro naira 100. To in aka kalli wannan ya zama juhudul muqil ko, sai a ce kai wannan ba daidai yake da wanda ga 50,000 a jihun shi ya ciro naira 100 ya bayar ba, wannan 200 ce kawai ya raba biyu bayar. To saboda Saboda yanda ya kokarta sai a ce to 700. Idan aka kalla kuma to da ka tashi sarƙar ya kai, kayi a bayyane ne ko kayi a ɓoye? Sai ga kayi iya bakin ƙoƙari ga ka ɓoye sarƙa, sai a ce kai to 700 ma kai 7,000. To kuma sai a kalla shi wanda ka ba ɗin a wani hali yake ciki. In aka duba yana cikin tsananin hali da irin farin cikin da ya yi sannan wannan kuɗin suka zo mai, sai a ce kai 70,000. Shine ila adafin kathira. Akwai mulabasat da suke kewaye aikin alkhairi, shi zai sa a ninka, a ninka, a ninka. Yanayinka, yanayin ikhlasinka, yanayin niyyarka, yanayin irin abin nan farin cikin wanda kamawa da inda irin damuwar da ka ɗauke mai, to wannan zai saka ga an ɗaga mashi. Shi sai ce wa man hamma bi sayyi'ati, amma wanda yayi niyyar ya saba, yayi sabon Allah, yayi mummunan aiki, falam ya'malha, amma bai yi ba, kutibat lahu hasana, to shi ma za a rubuta mai kyakkyawan aiki. Amma nan Alhafiz Ibn Kathir da sauran suke cewa wanda yayi niyyar zai saba ma Allah bai yi ba ya kasu gida uku, ko kuma wanda bai saba ma Allah ba gaba ɗaya ya kasu gida uku. Na farko shine mutum yayi niyyatu zai saban Allah, sai tsoron Allah ya kama shi, sai ya ji tsoron Allah, ko da kanshi ya tuno da Allah ko kuma aka tuna mai da Allah ko to ka tuna da Allah ka fasa yin sabo, wannan aikin alkhairi. Isa akwai hadisi mai tsawo mako wanda manzo Allah yake ba da labari hatta wasuli wani yayi da cewa yayi yunkurin ya saba ma Allah, amma aka tuna mai lahira, aka tuna mai Allah, sai ya fasa. To wannan ya zama aikin alkhairi. Wanda ya nemi wata ta zo ta nemi taimako gurinsa, ya ce ba zai bayar ba sai ta bashi dama, ya yi lalata da ita, talauci ya dawo da ita, har ya kulle ƙofa, har ya cire wando, har ya abin nan, sai ce ka ji tsoron Allah, la tafuddal khatama illa bi haqqi, kada ka sa wannan zoben ko ka fasa zoben nan sai da haƙƙinsa. Ka ji tsoron Allah, sai tsoron Allah ya kama shi. Bayan duk ya samu dama, ba wanda yake tsoro a lokacin sai Allah, ya kulle kofofi, wa ghallaqatil abwab kenan. To wannan kaga ya bari ne saboda tsoron Allah. To shine ma'anan sai a rubuta mai kyakkyawa ɗaya. A wata ruwa ke cewa inna ma tarakaha min jarra'i, domin ya bar saban ne saboda ni. An gane ko? Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu, bai saba ma Allah ba, amma shi bai taba niyyar masa saban Allah ba. Akwai wanda bai taba tunanin ya zina ba, ya ma manta da zina, yana can yana harkokin gabansa, shi zina ba ta dame shi ba. To irin wannan ba za a bashi la lahu wala alaihi. An gane ko? Lam yanwi khairan wala fa'ala sharran, bai niyya alkhairi ba kuma bai aikata sharri ba. To shi wannan ba ruwan shi, bai da lada, bai da zunubi, bai taba zina ba. Sai na uku, wanda ya himmatu ya aikata saban Allah, duk wasu matakai ya bi, amma kuma sai ya kasa. To wannan za a rubuta mai zunubi don yayi niyya. Kamar barawo ne ya sada ɗau cikin dare, kowa yana bacci, shi ya zama fataken dare, ya samo makulli ko ya haura katanga ko ya fasa, ya je ya buɗe ƙofa, ya silala, ya kashe wutar gida, ya ga wani ƙaton akwati, yana murna abin nema ya samu, ya jinjina, ya jinjina, akwatin nan ya ƙi ɗaukuwa. Ya yi to bari ya buɗe akwatin in ya so ya kwashi wasu kayan ko ya rage kayan, yayi yayi yayi, akwatin ya ƙi buɗuwa. Shi ya ƙi buɗuwa kuma ba zai iya ɗauka ba. Haka yana ji yana gani, ya ji an kira sallah a salatu, ya suɗaɗa ya koma gida. Kaga wannan hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha, yayi himmatu ya saba Allah amma bai saba Allah ba ko? To wannan za a rubuta mai lada ɗaya? Ha, wannan yana da zunubi. Domin wannan ba ya bari ba ne dan Allah, dan ya kasa ne ko? Ko kuma wani ya saita cewa mu haɗa a layi kaza, yana shawo kwana a layin sai ya ga ustazu, sai ya ga malamin su, kawai sai ya canza hanya, kawai ya abin nan. Kaga shi ma ba dan Allah ya bari ba ko? So duk dai wanda ya niyya ya saba ma Allah sai ya bari saboda jin kunya ko saboda tsoron wani ko saboda kasa, wannan za a rubuta mai laifi. Shine manzo yake cewa idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Idan musulmai biyu suka haɗu da takobi suna yakar juna, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk suna wuta. Sabai suka ce ya Rasulullahi, wanda ya kisa dai mun san yayi laifi ko zai shiga wuta, amma ya za a yi a ce wanda aka kashe shi ma yana wuta? Yace innahu kana harisan ala qatl sahibihi, domin yana da kwaɗayin ya kashe abokinsa. Yanzu wannan da me aka kama shi? Da niyya ko? Ya fito da niyyar ya kisa amma sai aka kashe shi. Kaga wannan sai a kama shi a matsayin yayi niyyar kisa. Ina fata an gane. To inda aka ce za a rubuta wa mutum lada kaɗai shine inda mutum yayi niyya amma kuma sai tsoron Allah ya kama shi.
Ina fata an gane. Shine fa ina amilaha kutibat lahu wahida. Idan ya aikata ta sai a rubuta ainihin zunubi ɗaya. Aw yamhuha Allah, ko kuma daga baya Allah ya shafe in ya tuba. Wala yahliku ala Allah illa halik. Ba wanda zai halaka game da al'amuran Allah sai halakakke. Yayin ga mutum an zo ranar tashin alkiyama an ce an auna kayansa, an gano cewa zunubinsa ya fi yawa, to ba ƙaramin lalataccen mutum ba ne. Domin fa ɗaiɗai shi ne ta rinjaye goma goma ko? A ce nan in kai ɗaya za a baka 10, ko da ma nan muka tsaya ba a ce 700 ba ko 10 kawai, nan kuma in kai ɗaya za a baka ɗaya. Amma a ce kullum ɗaya ɗan nan takan taru kamar asusu ne guda biyu. A ce wannan asusun kullum kana sa naira 10, wannan kuma kullum kana sa naira 1. Ai kaka kai tsaye wanda kake sa naira 10 sai ya fi mene? Sai ya fi yawa ko? Ko da ko yau ka sa naira 10 ko baka sa ba, jibi ka sa ba, shi kuma wannan kullum kana sawa, insha Allah wannan mai goma goma sai ya fi cika. To amma zaka ga akwai bayan Allah da za a zo ran tashi a kiyama, ɗai ɗai ɗin nan da ake rubutawa ɗai ɗaya sai a lissafa a samu ɗai ɗin nan ta taru har tarin jayi goma goma. Wannan wani lalacewa ne. Mana kafin mutum ya aikin alkhairi ɗaya sai da ya na zunubi 20 ko 30 ko 50, sannan sai ya aiki alkhairi ɗaya sai a sami 10. Kaga wannan 20 ɗin da ya tarin jayi 10 ko? To shi samu yawaita aikin alkhairi. Alal akalla kafin ka samu Allah so ɗaya, tina so nawa kai ba Allah da'a. Ko baka ba ne? Eh, aka ce tir da wanda ɗaya ɗansa ya rinjayi goma, Allah kiyaye. Kaga wannan shine wannan la yahliku ala Allah illa halik. Duk daga ya halaka a wannan lissafi na Allah, in ba Allah ba wake irin wannan lissafi? Yasa malai suka ce duk duniya ba wanda mu'amala da shi take da daɗi kamar Allah. Isa in dai zaka iya mu'amala da Allah to kada ka sa kowa a ciki. In dai wannan ka ce aikin Allah ne, mu'amala da Allah ta fi kowace mu'amala riba. Ba wanda zaka yi kasuwanci da shi ka ci riba kamar Allah. Duk wanda zaka yi kasuwanci da shi keke da keke ne ko? Eh, yana ja ne kana ja. Amma kasuwanci mai riba shine kasuwanci da Allah. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Zalika huwa al-fawzul azim. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Amin amin. Kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.